Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce, kira ne kuma roƙo ne zuwa ga babanmu, malaminmu, dattijon kirki, Malam Abdullahi Uwaisu Madabo, wanda Allah ya bashi iko cikin ɗalibansa ko ‘yan uwa. Ina roƙo ba dan ni ba, dan Allah a nuna ma wannan saƙon ya kalla. Akramakallahu, ko shakka babu kai mutum ne mai ƙima da daraja, kuma malintarka ba ta buƙatar ka gabatar da ita. Ita kanta malintarka tana gabatar da kanta ga duk wanda ya mu'amalance ka. Malintarka ba ma irin malinta ce ta zamanin nan da sai dai shi malamin ya ringa gabatar da kai cewa ni malami ba ne ba. Kai malintarka da kanta take gabatar da kai. Don haka ƙasƙantar da ita ne ma kai ka ringa gabatar da ita. Kai mutumin kirki ne wanda dama ƙa'idar rayuwa ce duk wanda ya karatu sosai a kowace firƙa yake za a ga iya da sauƙi wajen hayaniya da harmagaza. An fi samun harmagaza gun wanda bai karatu ba, saboda dama ba abin da yake da shi sai wannan harmagazas. Amma kai kana da abin da zaka iya bayarwa na ilimi, shi yasa ma baka shahara da soki burutsu ko abubuwa ba. Ni tsakani da Allah a gurin Malam Alƙasim Hotoro, Sheikh Alƙasim Hotoro, a gunsa na fara jin shaida ta ilimi da karatu na Malam Abdullahi Uwaisu. Me yasa na kawo Malam Alƙasim? Saboda ɗan izala ne. Wanda suka tuna lokacin da Malam Alƙasim yake wa Profesa Makari martani, za su ji lokacin da Malam Alƙasim yake cewa da shi, ka ajiye girman kai da rawanin da aka ɗora ma aka baka limancin Abuja. Ka je ba wai wajen malamanmu ba, ko wajen malamanka na ɗariƙa ne, ka je ka tsuguna kai karatu. Sai Malam Alƙasim ya ce akwai irin su Malam Abdullahi Uwaisu, ka je kai karatu a gunsu, su sun karanci wani ɓangare sosai na ɗariƙa. Don haka shaidar iliminka har a gurin malaman da ba a ƙungiyarka suke ba, sun shaida cewa kai malami ne, ka yi karatu. To kuma abin da baka yi ba tun lokacin ƙuruciyarka da yarinta, har girma ya zo ma ba wani mutum a Kano da zai san ka da hayaniya da rudu. A karamakallahu, a lokacin waɗannan shekarun wasu wawayen yara wanda wannan hayaniyar dama ita suka iya, kai ka san ba su yi karatu ba, tunda ni ma gama gari nake iya gane ba su yi karatu ba, min babu aula kai da kake malami mai ilimi, na san kafi ni gane jahilai ne. Dan na san kafin ni in gane jahilai ne, kai suna yin motsi ka gane jahilai ne. To malam, da girmanka da shekarunka da mutuncinka, ina kai ina biyewa wawayen da ba su yi karatu ba, kai ga cikin wannan hayaniyar da almagaza da kuri da firawun na ilimi. Malantarka ai tana gabatar da kanta. Malantarka ai tana gabatar da kanta a karmakan lau. Aka buƙatar wannan rudin. Ƙalubalen da Malam Abdullahi Uwaisu yake cewa ya bai Malam Lawan Triumph cewa ko da littafi 1000 zai zo, ya zo su zauna, ni ba zan zo da littafi ba, mu gani me zai iya yi. Wannan ya fi dacewa da salo na wawayen zamani wanda ba su ilimi ba su karatu ba, yara waɗanda iliminsu bai taka kara karya ba. Kai ka wuce wannan matsayin, bai dace da kai ba. Kuma tare da dukkan girmamawa malam Lawan ɗin da ya ambaci Imamu Sakawi, ka karɓi abin magana ka ce a'a wannan Imamu Sakawi ɗin kaza kaza. Malam Lawan ya ƙara ma ilimi, ya ce ma to akramakallahu, tare da girmamawa wannan Sakawun da ka sani ba shi nake nufi ba, wanda baka sani ba ne ba, kuma baka Musa ba, duk duniya ta gani. A zaman minti ɗaya, maganan minti ɗaya kuka yi da shi, ya gaya ma sunan magabaci da ake izina da shi wanda baka taba ji ba sai a gurin. Kuma malam ka zo kana cewa izo ku zauna ku muƙabala ba littafi. A gurin abin da nake so in amfani da wannan damar in sanar shine, akramakallahu, kai malami karanta irin su a Izziya, Risala, Muktasar, Qurtubi, irin dai littattafai.
To amma malam, a kiyayi wayannan yaran na zamani. Ka kiyayi wayannan yaran na zamani. Yanda ka ji ya ce Imamu Sakawi, baka taɓa jinsa ba sai ranar. In kuka zauna wani littafin zai ringa faɗi, wallahi baka taɓa jin sunansa ba sai ranar. Wannan zamanin da Allah ya kawo, akram kallahu, a cika da girma da imani, ilimin ku ko da ba da zurfi akwai albarka a ciki saboda tawazu'un da yake ciki da kuma girmamawa da dattako baba. Amma wayannan yaran da kake gani wanda suka karanta Shamila, wayanda suka karanta littattafan da wani ma baka taɓa jin sunansa ba, ka kiyayi wannan maganar. Yanzu da ka ce ya zo ku zana ku yi muƙabala, yanzu da gun muƙabala ya zo ya faɗi malamin da baka taɓa jin sunansa ba sai ranar, ka ce ba za ka zo littafi ba, wannan da ka cika masa baki kaga sai girma ya faɗi. To ina rantsewa da Allah, salon ilimin ba iri ɗaya ba ne, kamar yadda muka sani zamani ne Allah yake kawowa, ba wai yin mu ba ne ko kuma wani abun nan. Zamani ne Allah yake kawowa. Ka kiyayi dan zamani mai laya, ka kiyayi mai zamani. Wa'annan yaran sun yi karatu mai zurfi mai faɗi, amma na yadda a cikin ilimin ku akwai wani tawaru da kankan da kai wanda su kuma a cikin ilimin su mai zurfi ana rasa wannan. Malam, na yadda da wannan. Duk mai hankali ya yadda da irin malaman nan, ko irin su Sheikh Abubakar Gumin nan, ni ban yadda sun yi karatu irin na su Professor Sani Rijiyar Lemo ba. Ko giya wake ka sha, ka san karatun Gumi bai zurfi irin na su Dr. Bashir ba, bai zurfi irin su Malam Alƙasim Hotoro ba. Amma kai ka sani tawazu'un kankan da kan da zuhudin kuma na Abubakar Gumin ya fi nasu. Ni na yadda da wannan. Ina ba da misalin ne akan malamai na, kan wani gidajen wanda baya fahimtar karatu ya ɗauka raina Malam Abdullahi Uwais nake. A'a, amma na sani wannan karatun da kuka yi na gargajiya akwai tawaru a cikinsa. Amma wallahi kai gargarin zaunawa da wa'annan 'yan zamanin da suka yi karatu mai zurfi, wallahi za su ringa faɗin littafin da ba ma ka san sunansa ba, ba ma ka san shi ba. Yanzu abin misalin da nake son amfani da wannan damar na sa ƙarshe, saƙona na ƙarshe na isar. Malam Abdullahi Uwaisu ya ce zai zo ya yi muƙabala da Malam Lawan ba tare da littafi ba. Me yake so ya nuna? Zurfin ilimin sa, karatun yana kansa, kuma kuka yi kabara kuka ce ya burge. Amma me yasa Malam Lawan da kawo magana ta Ibn al-Qayyim a cikin Tuhfatul Maudud ice bai zo da littafin ba, kuka ce gazawa ce? Idan kuna so ku ce shi ai muƙabala ce ya kamata ya zo da littafin, shi ma Malam Abdullahi Uwaisu muƙabala ya ce a zo a yi, amma ba zai zo da littafin ba. Kwabo da kwabo ga misalin iri ɗaya. Sannan ke da ringa fitar da mutanen nan tsirara ku gane cewa cikakkun wawaye ne da ƴan son zuciya. Ya ce zai zo, kuma ni na yadda ƙwarewa ce da abin da Malam Abdullahi ya faɗa. Yace ka zo kai muƙabala ba littafi, abin yana kanka. Ni wallahi na yadda ƙwarewa ce. Shi ma Malam Abdullahi dan ya frown ya faɗa hakan, ya san ƙwarewa ce, na yadda da wannan, ba na musu. To kuma kun yadda ƙwarewa ce domin kabbara kuka ce ya burge ku da ya ce ba littafi zan zo. Ashe in zo na ringa kawo abin da ka ban zo da littafin ba, ashe burgewa ce, ashe ƙwarewa ce. Amma ya aka yi malam kuka ce ba ƙwarewa ba ce ba. A ƙa'ida ta ilimi, idan abokin muƙabalar ka ice maka akwai wata aya da ta ce maliki yaumi din, idan ka ce ina gurin, alama ce take cewa kai jahili ne, baka san ta ba sai yanzu ka zo gurin. Ka yi misali, ni da kai yanzu in muna muƙabala na ce maka akwai alhamdulillahi rabbil alamin, baka buƙatar ka ce sai an buɗe an nuna gurin, kai ka san akwai ta. Kana cewa a nuna gurin a ina take, wallahi baka yi gun ba. Da ka yi gurin baka buƙata. Yanzu mutum yana ce maka innamal a'malu binniyat, ya ce Imam Nawawi ya kawo a cikin arba'un hadisi, ba za ka taba cewa a zo a buɗe gurin a nuna ma gurin ba, saboda kai ka san akwai gurin. A ka'ida fa abin da dan almajiri, abin da su baristan nan suka dan almajiri suka ce da Malam Lawan ina magana ka zo da littafin, abin kunya ne fa, tsirara suka tubewa kansu wando. Da ba dan Malam Lawan yana girmama su ba, kamata ya ce a malam da baka yi gun ba, na ɗauka ka san gurin, ai ban zo da littafin ba. Abin kunya ne ba. Kamata ya bai ce masa wallahi a waye baka yi gurin ba, da ba sai ka je littafin, ai ya ɗauka ka yi gurin. To ba matsala, da Allah in ka je littafin mai suna kaza ka duba za ka ga gurin. A ka'idan muƙabala ta gogewa, na ringa faɗin guri ina cewa a je a duba shafi kaza, littafi kaza. Abokin muƙabala ta shine zai ringa jotin alamar jahili ne, sai yanzu je ya duba. In ka ana cewa buɗe ka nuna gurin, na zo da sabon ilimin da shi bai sani ba sai yanzu. Na ga hakan, mun ga misalin haka gun Malam Abdullahi Uwaisu.
Ya ce zai zo ba littafi, kuma kuka kabara kuka ce wannan burgewa ce sosai. To kaga wannan ya mu ringa fitar abin fili dan kowa ya ringa ganin sa a rana. Mala Abdullahi, wannan bayanin da ne na mintunan ƙarshe ba naka ba ne ba, na isar da sako ne ga wasu mabiyanku. Amma kai kalmominka suna buƙatar girmamawa da jan girma da baka girmanka. Iliminka iya da kima, baya buƙatar ka ringa zuwa kana gabatar da shi da bakinka, shi zai ringa gabatar da kai. Da haka ka wuce wannan rudin da a da lokacin yarinta ba kai ba, kuma kan lokacin girma kai ga cikin wannan shashancin da suke, kai ba wannan layin ba ne ba. Assalamu alaikum.